وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
Shawara suka ce yana daga cikin abin da ya kamata ya zama magani a jikin ɗan adam, na farko ya zama abinci, na biyu kuma ya zama magani. Domin suka ce dukkan magani in akwai yunwa a jikin mara lafiya, ƙarfi da tasirin maganin ba zai yi ba. Idan kuma akwai yunwa, idan kuma akwai rashin abinci, shi ma magani ba zai tasiri ba. Sannan rashin lafiya yana ƙara samun wajen zama a jikin mara lafiya in ya samu yunwa. To Allah ya sa mu dace. Na farko, menene hatsari da illan shaye-shayen da mata kuke yi? Illarsa na farko shine idan gangan jikin ya saba da wannan ƙwayan, to duk ran da ba shi ba za ki iya rayuwar da kike so ki ba. Sannan na biyu kuma, a iya ƙananan bincike an gano cewa hatsarinsa shine yana iya taɓa miki lafiya. Musamman wasu ma an gano cewa akwai shaye-shayen da suke yi irin na zamani, wata ya haifar mata ma da cuta irin ta kansa. Malam Abu Marwan al-Andalusi yana da littafi, sunan littafinsa An Nishad wal Quwwa wa Shifa'ul Aghziya. Wannan malami ya yi ƙoƙari wajen tattaro 'ya'yan itatuwa da kayan marmari wajen samun lafiya da kuzarin jiki a jikin ɗan adam, namiji da mace. Ya sama daga ciki ya ce cututtuka da suke damun mata, samun waraka a kansu shi kansa lafiya ne ga mace. Na farko, a dace ke mace baki da cutar hawan jini. Na biyu, a dace baki da cuta na ƙurhatul mu'addada, shine cuta na alsa. Na uku, a dace da baki da cuta na al'udu, shine cutar sanyi. Na huɗu, a dace da baki da cuta na amradu sukar, shine cutar diabetes. Na biyar, a dace da baki da cuta na da'afud dam ko faqratud dam, shine zama jininki kullum yana ƙasa ko jininki yana ƙonewa. Na huɗu kuma ya ce a zace baki da burudul jinsi, shine irin cuta na arthritis, irin cuta na uric acid. Da ki ga mace shekarunta bai kai ta zama gurguwa ba, amma da sanda take tafiya. Bata wuce shekara 45 ba, amma ba za ta iya tashi ba sai ta dafa abu. Da asuba in ta tashi za ta yi sallah sai ta fara kama baya, sannan tana tafiya kuma kafanta ba ta iya dadewa tana tsayuwan sallah. Wannan aka ce ba magani kaɗai ba, dole sai kin kiyaye ciye-ciye da shaye-shaye. Yasa wannan malamin ya ɗora ko akan abinci guda 13. Yace duk matan da ta tsaya akan abinci 13, in ta kai shekara 65, a wajen mijinta kamar 'yan shekara 17 ce. In ta kai shekara 75, kalan fatarta da jikinta da kuzarinta da lafiyanta, tafiyar da za ta yi ta kafa 'yan shekara kiyaye ci bariki. Kina Kaduna yau a same ki da safe a soya koyi, ki ci koyi, ki ci dankali, ki ci doya, ki ci waye, ki ci waye, duk ba shi ake buƙata ba. Wasu 'ya'yan itatuwa ne wadda za ki karya da shi. Sannan na biyu kuma, in za ki ci abincin, me ya kamata a cikin abincin ki ci? Bayan kin ci abincin kuma, wasu ruwan shayi ya kamata ki sha? Akwai wani shayi, irin shayi da wasu mata suke yi, ki ga mace ta haɗa kayan shayi wajen guda 10, ya tashi daga nau'in shayi ma ya zama kamar wani sirki ko koko. Na farko ya yi ƙarfi, na biyu ya canza kala, na huɗu kina shan sama da ki ji ƙirjinki yana zafi. Wannan ba shayi ba ne. Abinda Larabawa suka ce kalma ta shayi shine a samo abu wanda ya kasance kafif, wanda bai da kauri, ganyen ko guda ɗaya ko guda biyu. Suka ce kuma da za ki yi haƙuri, duk abincin da kika ci ki ɗori akan ganye guda shida cikin ganyen da kike rayuwa da shi. Suka ce to da izinin Allah duk wata cuta da yake jikinki Allah zai shiga gabansa. To da farko, wani hanya mace za ta bi wajen tsara kanta daga tumbi da kitse da ciwon kafa da ciwon gwiwa, har ma ta samu kanta wajen cutar diabetes?
Malam ya ce na farko shine ki daidaita abin da zaki ci. Na farko, kar ki sa jan nama a gaba ya zama kullum shine abincinki. Inda hali hatta naman miya ma ki rage ci. Na biyu, kifi, wannan baƙin kifi, lokaci ya ko? Wannan baƙin kifi wanda za ku gan shi mai katon kan nan, musamman na kiwo, aka ce shi ma ki guji cinsa. Na uku, aka ce duk abin da ya shafi lemo na kwalba, shi ma aka ce ki takaita shansa. Na huɗu, aka ce akwai wasu chemical da kuke sha, a sa chemical, a sa flavor, a sa siga, a haɗa aya, a yi wane ne, aka ce shi ma waɗannan abubuwan ki rage shansa. Wato duk abin da ya shafi zaƙi ana so ki ƙaurace masa. Zaƙin da ake gani bai da illa a tattare da ke shine suka ce al'asal, ta zuma. Sannan suka ce yana da kyau hatta abin da ya shafi biredi, in kina son zaman lafiya kar ki kuskura ki ci biredi da dare ki kwanta. Ba a so ki ci tuwo, kina cin tuwo ba ki awa 1, awa 2 ba ki kwanta, aka ce ba a so. Sannan aka ce daga lokacin da